Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Nur Iman na marubuciya Fatima Muhammad, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Mama Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kafin na ɗora, masu sauraro, sakamakon yawan tambayoyi da ake akan littafin nan na Gudu da Waiwaye, wanda na dawo ɗora shi a channel ɗin Dandalin Hausa. Na fara daga na 37. To da yawa suna nema daga na 1 zuwa na 36. To gaskiya ba za a samu a wannan channel ɗin ba ta Dandalin Hausa, sakamakon dama littafin na wata channel ɗin ne. Dalilan da ya sa ba za a ci gaba a wancan channel ɗin ba shine na dawo ɗora ci gaban littafin Gudu da Waiwaye. So saboda haka duk wanda yake so ya fara ji daga na 1 zuwa na 36 sai ya koma waccan channel ɗin mai suna Alƙalami TV. To a can zai samu daga na 1 har inda aka dakata. Kar ku manta sunan channel ɗin Alƙalami TV. A nan ne za ku samu tun daga na farko har na 36. Sannan masu sauraro, ina mai muku albishir da cewa wannan fitacciyar marubuciyar taku mai ban dariya, wato Asma Baffa, za mu fara ɗora muku littafinta a wannan channel tamu ta Dandalin Hausa Novels. Insha Allahu daga yau za a fara sauraron shi. Ku huta lafiya. Sallama ta ji ana yi, wanda hakan ya sa ta miƙe ta fito falon, ko ɗan kwali bata ɗaura ba. Kuyangu ne riƙe da kwanukan abinci. Kan dani da ke gefen falon ta nuna musu suka ajiye. Godiya ta musu sannan suka fice. Ta juya da nufin komawa kenan, ta ji an buɗe ƙofar da ke tsakiya. Dakatawa ta yi sai ta ga shi ne. Juyawa ta yi da nufin komawa, ta ji ya ce, "Ina kuma zaki?" Tsayawa ta yi, bai ƙara kula ta ba, ya nufi dining. Abinci ya diba ya ɗai da ɗan yawa don ko breakfast bai yi ba. Ba tare da wani damuwa ba ya hau cin kayan shi. Gajiya ce da tsayuwar hakan ya sa ta nufi dining ɗin. Har ta ja kujera za ta zauna ya ce, "Koma ki sako ɗan kwali." Baki ta turo, ya ɗan kalli lips ɗinta, ya kalle ta ya kau da kyau. Ɗaki ta koma ta sanyo ɗan kwalin ta zauna ta ɗiba abincin kaɗan ta fara ci tana dafa da kanta. Ya jima da gama yana zaune ne kawai yana aikin kallon abin da take yi. Cin abincin take kamar mai cin magani, tana ɓata fuska. Hannunta dafa da kai. Miƙewa ya shiga ɗakin shi can ya fito da paracetamol ya ajiye mata a gefenta. A hankali ta ce, "Na gode." Sannan ya juya ya koma washi. Bayan ta gama cin abincin kuwa ta sha a wurin ta bar komai. Bata tattare ba dan bata san inda za ta kai sauran abincin ba. Kwanciya ta je ta yi bacci ya kuma ɗauke ta. Bata farka ba sai la'asar. Wasai ta ji ta ba ciwon kan. Sallah ce ta zauna tana danna waya, Instagram ta shiga. Tana kallon hotunan bikin. Wani wanda ta gani ne nasu suka Wani wanda ta gani nasu ne ya ɗauke mata hankali, wanda ya duka a gabanta, hannun shi na kan takalminta yana cirewa, ita kuma tana ɗan leƙen abin da yake yi. Hoton ya yi kyau sosai. Sai binta a wayarta ta koma setting ta ɗora shi a wallpaper ɗinta, ya yi kyau sosai. Tunawa ta yi da ba ta yi mishi godiyar wayar ba, to yanzu ita ta ina za ta yi mishi godiya? Ta bai baki ta ci gaba da danne-dannenta. Gaba ɗaya ranar Zara bata shigo mata ba har dare. Ba tare da ta yi wanka ba ta canza zuwa kayan bacci, ta kwanciyar ta. Bayan ta kira mama ta ji jikin nata da sauƙi. Maman ke faɗa mata gobe za su wuce. Da tunaninnika falaranta ta yi bacci. Wurin 10 ya shigo duba ta, ya samu kuwa ta jima da yin bacci. Ya jima tsaye yana kallon ta kafin ya ja mata bargon ya kashe mata wutar ya fice. Kiran sallar farko ya farka kamar yadda ya saba yi. Wanka yayi na fulfulin shi tare da addu'a. Addu'a shi guda kar fushin Ummu yayi tasiri a kan shi. Yana roƙon Allah ya sassauta mata jin haushin matar shi da kuma shi kan shi. Sai da ya musu addu'a sosai kafin aka kira sallah. Miƙewa ya fito ɗakin ta fara leƙawa, ya ganta tsaye tana miƙa. Da yake tana farkawa ta kunna wutar. Da sauri ya kawar da kai yana tsaki ya fice. Wanda ake ta faɗa ta yi alwala ta zo ta yi raka'atan fajr ta yi sallah asuba. Kafin ta ɗauko wayarta ta buɗo application ɗin Alkur'ani wanda ta yi downloading ɗin shi, ta buɗe ta fara karantawa. Sai da gari ya haske sannan ta miƙe ta shiga wanka. Bayan ta fito ta shafa mai ta ɗauko wata atamfa.
Rigar A-shape ce, an yi fatan ɗin da adon rigar ita ta saka. Katon mayafi ta ɗauka ta ajiye a bakin gadon bayan ta ɗaura ɗan kwalin. Akwatinta take gyarawa ta fara jin ƙamshin shi. Nimshe ido ta yi, ƙamshin na shigar har cikin ranta. Bata gama dawowa daga duniya ba ta ji sallama shi. Amsawa ta yi kafin ta ɗan zame ƙasa ta gaida shi. Sanye yake cikin ƙananuwan kaya, baƙaƙe dai kamar kau da yaushe. Sai sheƙi suke yi. Amsawa yana cewa, "Ya ciwon kan?" Ta ce, "Alhamdulillah, ya yi sauƙi." Ba ƙaramin kyau ta mishi a haka ba, hakan ya sa ya ɗan tsaya yana kallon ta. Ganin ta ɗago sun haɗa ido ya sa shi cewa, "Breakfast." Kai ta gyaɗa ya fita ta bi bayan shi. Kamar jiya yau ma shiru suka yi. Sai da suka gama ya dube ta yana cewa, "Ƙarfe 9 jirgin mu zai ɗaga. To kafin lokacin ki tabbata kin gama abin da zaki yi." Hankalinta na kan shi tace, "Insha Allah. Dan Allah in su mama ba su wuce ba in je in duba jikinta." Dan shiru yayi ya ce, "Sauran sun wuce, mama kuma da ita za mu tafi. To ina tunanin ba sai kin je ba. Saboda ina tunanin ba za ta iya tafiyar mota ba." Miƙewa ya fice, zama ta tana aikin sake-sake da tunane-tunanen yanda ya damu da 'yan uwanta, musamman mama ya ɗauke ta kamar mahaifiyar shi, yana daraja ta fiye da tunani. Har lokacin ya ɗan kure sai ganin Zara ta yi a kanta. Duk murmushi suka sakar wa juna, san kafin Iman ta ce, "Na yi missing ɗinki wallahi. Kiya kama kika tafi kika bar ni ni kaɗai." Sai kuma ta yi shiru. Hararta Zara ta yi sannan ta ce, "Ƙarasa mana." Murmushi kawai Iman ta yi kafin ta miƙe suka ƙarasa ɗaki suka fito da akwatin Iman ɗin. Yafa mayafin ta yi a saman kayanta ta riko wayarta a hannunta suka fito. Mota suka shiga dare zuwa ɓangaren Nene. Nasiha sosai tsohuwar ce mata, sannan ta bata wata leda tana faɗa mata duk bayanin yadda za ta yi amfani da su yana ciki. Sosai ta mata godiya har da hawaye. Zara ma ta taya ta sannan suka fito. Ɓangaren mai martaba nan suka samu dukkan family ɗin har da su Hamna. Nasiha sosai shi ma ya kuma yi musu, ya ja hankalinsu akan su zauna lafiya. Sallama suka yi mishi suka fito. Ganin duk suna biya kowace da akwatinta ya sa Iman jin daɗi. Jiransu suka yi ya suka ƙaraso sannan suka jera. Iman tana murmushi ta ce, "Masha Allah, baba ya yarda kenan, amma tare za mu zauna ko?" Tima ta ce, "Ke rufa mana asiri. Ki bari mu tafasa kafin mu ƙone mana." Kallon mamaki Iman ta musu, Amira ta ce, "Ato, haka kawai ki sa yaya Abdul ya suburbuɗe mu muna zaman mu." Nabiya ta ce, "In banda abinki ma ina mu ina tarewa gidan amarya. Amaryar ba shekaran jiya aka yi auren." Zai ta magana Iman ta gaba alamun ta yi fushi tana cewa, "Ba sai kun mun terere ba malamai. In kun ga dama kar ku zo har ku dawo." Dariya suka saka ga baki ɗaya wanda hakan ya maida hankalin Hamna kansu. Haushi ne ya kama ta har wuya. Tur wallahi da rayuwar family ɗinsu. A ce tana ai uwarsu amma suka wani je suka makale wa kishiyarta. Bare kuma a cikinsu. Motoci suka shiga tuni aka yi da su. Motoci suka shiga tuni aka yi nufi airport da su. Bayan sun sassauka ne Iman ta ga mama. Bayan sun sauka ne Iman ta ga mama. Wurinta ta karasa tana riƙe hannunta ta ce, "Mama, ya jiki?" Tana murmushi ta ce, "Na ji sauƙi, alhamdulillahi." Turo baki gaba ta yi tana shagwaba. Dama maman ce take sakankancewa ta zuba shagwaba son ranta. Ta ce, "To fa, jiya nake ta so in ganki." Murmushi mama ta yi kafin ta ce, "To ba gani ba." Tana kallon fuskar mama ta ce, "Yanzu in kin je gida mama wa zai kula da ke? Please mama, ki roke shi mu je gida tare, in kin warke sai na bi shi ko?" Mama na hararta ta ce, "Ke raba da irin wannan shirman, wani irin rashin hankali ne wannan? Ke kam sai yaushe ne zaki yi hankali wai? Yanzu aka ce ki bi ni ke sai ki je." Rarrate da ido za ta yi kuka sai suka haɗa ido. Murmushi ya saki yana girgiza kai. Tun da zai ke kallon ta duk da ba jin me suke faɗa yake ba, amma yana kallon yadda take zuba. Amma yana kallon yadda take zuba mama shagwaba, sai ya ji ina ma shi take yi wa. Allah ya yi shi da san mace mai shagwaba, amma Hamna sun bata iya ba, wai ita komai mai class. Ai shagwaba tana zubar da kima, wai shi yasa ba ta yi.
Kar da idanuwanta ta yi za ta yi magana, sai ga Zara da Hafiz sun iso wurinta. Tana nuna ta tace, "Ka ganta nan Hamma Hafiz, ita ce amaryar yayan namu." Murmushi Hafiz yayi yana kallon ta yace, "Anti na, barka da safiya." Waro ido tai tana cewa, "Inna lillahi, mama ki ji, Hamma Hafiz ne yake gaisarwa har da kira na anti." Ta maganar kamar za ta yi kuka. Kar ku manta, dama can na gaya muku Iman mace ce mai faran-faran da surutu. Rayuwa ce ta maida ta haka. Gashi yanzu ta fara sakewa saboda irin mutanen da take haɗuwa da su masu santa na tsakani da Allah. Hafiz da murmushi ya ce, "Mama, ai anti na ce tunda matar yayana ce." Mama ta ce, "Da hakan ma, amma ai ko matar yayanka ce ka girme ta, don haka bai kamata ka kira ta anti ba, sai dai ita ta kira ka da baba ma." Waro gaba ɗaya idanuwan shi Zara ta kwashe da dariya, Iman na taya ta, "Baba kuma?" ya faɗa kamar zai yi kuka. Iman na murmushi ta ce, "Imana, sunan babana gare ka." Ya ce, "A ni dai gaskiya bana son wani baba, ina laifin Hamma Hafiz ɗin?" Iman ta ce, "A'a, da kunya mana, gwara dai in dinga cewa baban." Zara na dariya har yanzu ta ce, "Baba Hafiz tab." Daga hannu yayi da nufin make ta, da sauri ta bayan mama tana dariya. Isowar shi wurin ne yasa ta haɗiye dariyarta, amma har yanzu fuskar ta a washe take. Cewa yayi, "Kai wasu yaushe zaka girma ne Hafiz? Kana ga mama ba ta da lafiya, amma ka biye wa yaran nan kuna ta saka ta surutu tun ɗazu. To ku wuce mu tafi." Sumi sumi suka nufi shiga cikin airport ɗin har zuwa gaban jirgin. A nan ne ma mama suka haɗu da Ummu. Gaishe ta mama ta yi, amma ko kallon arziki bata samu ba. Sai ma shigewa da ta yi cikin jirgin. Da mamaki mama ta bi ta da kallo. Iman da ke bayanta ne ta ce, "Mu je mama." Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta fara taka matatakalar har zuwa ciki. Iman ce ta kama hannunta zuwa seat ɗinta. Sai suka yi sa'ar samun seat ɗaya da maman. Kallon gefe da gefe zuwa baya ta yi, a fili ta ce, "Tab, yau 'yan gidan Lamido sun yi wa masu jirgin nan ciniki." Murmushi mama ta yi, gaskiya suna da yawa sosai. Daga inda take zaune tana hango Abdul da suka samu kujera ɗaya da Hamna. Wani iri take ji a zuciyarta da ta rasa na menene, ji take kamar ta tashi ta je ta binciko Hamna ta zauna wurin. Maganar mama ne ya dawo da ita hankalinta. "Iman, kamar mahaifiyar Abdul ba ta son ki." Ajiyar zuciya ta sauke tare da ba tare da ta yi magana ba. "Ina so mu yi magana a nan ne saboda in mun je Kano ba lalle mu samu keɓewa ba." A hankali Iman ta bata labarin abin da ya faru tana hawaye. Ƙarar text ta ji a wayarta, wanda hakan ya sa ta ɗauko wayar tana kallo. Number ce special one, an rubuta "Kin yi alkawari amma kin karya." Ta karanta ya fi so nawa amma ta kasa gane ma'ana hakan. Sai ta maida hankalinta kan mama da ke cewa, "Na sani Iman, zama da uwar miji da ba ta son ka babban ƙalubale ne, duk da kuwa ba gida ɗaya za ku zauna ba. Ki kiyaye please, na san tarbiyar ki, amma ki kara ki zama mai haƙuri akan duk abin da za ta yi miki. Kar ki kuskura ki ce za ki buɗi baki ki amsa mata, ki rama abin da ta yi miki, saboda komai son da mijinki yake miki, da zarar kin fara raina mahaifiyar shi, darajar ki zubewa za ta yi a idanuwan shi. Sannan kar ki gaji da yi musu alkhairin abinci kowace juma'a, haka da kyauta, duk da ba su rasa ba, amma kyauta tana ƙarawa mutum kima a ido. Ki zama mai mata biyayya fiye da yadda 'ya'yanta suke mata. Insha Allahu za ta so ki wata rana." Kuka Iman ke yi abinta. In fa ta tuna ko gaisuwar mijinta ba ta amsawa, sai ta ji hankalinta ya tashi. Tana tsoron kar ta koma mishi irin ummanta. Nasiha da ban baki mama ta dinga mata akan yadda za ta zauna da uwar miji. Sosai hankalin shi ya daga ganin irin kukan da take yi. Gashi ba halin yi mata test saboda sun tashi. Me yasa ta yi mishi alkawari ta kuma karya alkawarin? Ba zai ƙara barin hawayenta ya zuba ba, sai gashi tana can tana aikin kuka, gashi baya kusa da ita. Zafin kukanta yake ji har cikin ran shi. Jinginar da kanshi jikin kujerar ya tare da lumshe ido. Ko in bai haɗa su da 'yar mulkin tashi ba, ita dole tana fushi da shi. Yayin da shi ko iskar da ya kwaso ta ma bai kalla ba. A haka suka sauka Kanon Dabo. Drivers kusan biyar da motoci daban-daban ne suka zo ɗaukan su. Anti Rama da Anti Kaltun kuma mazajen su ne suka zo ɗaukan su. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.
Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.